Littafi Mijin Buzuwa, kashi na 68. Rubutawa Zainab Idris Makawa. Yayin da Anti Dahara mutanen Yalwan Shandam suka ɗauki nauyin kawo muku shi, ni kuwa ɗan Hamza na karanto muku. Kina haihuwa, Allah zai gafarta miki kamar yau kika zo duniya. Idan kika fara ba wa ɗanki nono kuwa, duk tsotso ɗaya da zai yi, Allah zai baki lada kamar kin ‘yanta bawa ne har zuwa ranar da zaki yaye shi. Kina da wannan ladan. Idan kika yaye ɗan da kika haifa ko ‘ya, Allah zai ce da mala'iku, ku shaida, na gafarta wa wannan mata da mijinta. Kwana ɗaya da kika yi a gidan mijinki cikin kwanciyar hankali da farin ciki, Allah zai baki lada kamar kin ‘yanta bayi 1000. Idan kika fara share ɗakinki dan Allah, Allah zai baki lada 10, daraja 10, a gafarta miki zunubanki sau 10. Idan kika yi sharar ɗakinki tare da ambatan Allah, Allah zai baki ladan kwatankwacin yawan tsintsiyar da ke hannunki. Allahu akbar, Allahu akbar. Hai, irin wannan garaɓasa. To ‘yan uwa mata, da Allah mu kula. Yawan ambatan Allah, ko da ba lokacin sharan ɗaki ba, bare kuma idan kina yi kina ambatan Allah, za ki samu lada kwatankwacin tsintsiyar da ke hannunki. To kaddara tsintsiyar da ke hannunki ko guda 20 ne a ciki, sai ya zama na an baki lada 20. Sai mu kaddara sau kin share ɗakin ki sau 4 a rana, kina da lada 80. Ko da yake kamar yadda fiyayyen halitta ya faɗa, za ku tara lada ba kaɗan ba, amma abu ƙalilan za ku yi ku wargaza shi. Wato shi ne abin da ya ce mu kiyaye da shi, wato harce, harshe, harce. Ta Allah ya sa mu dace. Mu je zuwa cikin littafin Mijin Buzuwa kashi na 68 domin jin yadda za ta kasance, sai ku kasance da ɗan Hamza. Ba zan ce miki a'a ba, saboda wani lokaci mafarki na zama gaskiya, tunda idan mutum yana da tsarin mutane a kanshi za su iya nuna mai wani abu, ko kuma Allah da kanshi yakan yi ikonsa inda zai iya nuna wa mutum hakan ba sai ya wahala ba, zai bayyana maka abubuwa ta inda baka zata ba. Yanzu a littafi dai gabata inda muka kwana kenan, a halin yanzu za mu ci gaba. Yanzu yaya za mu yi kenan? Ta ce idan za ki iya gane wurin sai na yi wa mai gadi magana, muna shiri da su a tune mu gani tunda mu kaɗai ne a gidan. Hakan kuwa aka yi. Tun da safe muka fita zuwa baya tare da mai gadin ɗin da ta masa magana. Na ga ƙoƙarin mutumin nan da ya iya tone wurin nan ba tare da ya ji ƙazantan komai ba. Nan kuwa ya ciro wani kwalba haɗe da layu a cikinsa. Mamaki ne ya kama mu sosai, jikina har rawa yake yi. Ne ya ce zai je da kwalban a bincika masa mu ga meye a ciki. Nan muka shige falo, akwai kafet a wurin hawa step ɗin ɓangaren AA. Na ce wa Mama Laraba, nan ma akwai abin da ban yarda da shi ba. Ta sake kiran mai gadi ya zo, aka ɗaga kafet ɗin, sai akwai ramin da nake gani a wurin, a tona. Nan kuwa aka fasa wuri aka tona, sai da na ji tsoro na abin da aka ciro. Wani abu ne an caccaka mai allura ya fi a ƙirga a jikin shi, don ina ga aƙalla ya kusa 100 ko ya fi. Mai gadi ya ce lallai wannan mata ta kai shi uma wallahi. Ya cire abu har gurin ƙofanta ya fito da shi gidan. Haka na wuni sukuku a cikin gidan ɗin. Sai da AA ya kwashe kwanaki 6 a Naija bai dawo ba, inda ya kama Juma'a tun da Maryam ta sauke ni a gida na shiga, ta ce za ta shigo da daddare ta kawo mini saƙon da na bata ta zo min da shi, muka haka ta wuce. Washe gari kuwa har mun rufe gida aka yi ta bugawa, muka buɗe muka ga AA ne ya dawo cikin dare. Ni dai ina ɗaki ban fito ba, inda na gan shi ya shigo ba laifi na yi masa sannu da zuwa da tambayar mai jiki, ya ce da sauƙi, tare da tambaya na lafiya ta, na ce alhamdulillah. Muna zaune a gidan babu sakin fuska a tare da ni da shi, sai dai wani rawan kai da yake yi mini. Ban kula da shi ba, duk da na san dan matar shi ba ta nan ne. Sai da ta share sati 2 ta dawo da yammaci, ina jin hayaniyar su na san ta dawo kenan, inda na ga Ihsan ta shigo ɓangare na. Ban fita taranta ba tunda dai da za su tafi bata sallame ni ba. Inda na gama abinci na kai masa, muna nan a zaune ta shigo ɓangare na.
Ta shigo ɓangaren da kayan da ke jikinta wadda ta dawo da shi. Shadda ne wani blue da ya sha aiki da zare yellow. Abinci yake ci, ina zaune a gefen shi ina game a wayana. Ta shigo ta samu wuri ta zauna. Can ne na ji ta ce, "Ke." Ban ɗago daga rainin hankalin da ta yi min ba, ta sake faɗin, "Da ke nake magana fa." Na ce, "Ki je gun yarinyar da kika haifa ki yi magana da su, yaran da kika haifa mana da su. Na ji ba da ni kike magana ba. Ba dai ni Khadija ba." Ta ce, "Kin san abin da kika yi?" Na ce, "Ban sani ba." Na ce, "Shikenan, dan na san ba alheri ba ne ya kawo ki na." Ta ce, "Amma dai kin san dai na dawo yau ɗin nan ko? Me zai sa ba za ki kawo min abinci ba kuma ki zo ki min sannu da zuwa? Ki dubi lokaci mana. Ke tsoron ki nake ji ne? Ba na son zancen banza fa. Bar miki shi kike so?" Teburin ɗin kawai in ta buga da hannunta sai da kayan nan suka girgiza. Ta ce, "Kin yi kaɗan, baki isa ba." Na ce, "Isar ki kenan ko? Ke ne da kike ganin hakan, ke ɗin har kike tunanin ke wata ce da zan ji tsoron ki?" Ya ɗago ran shi a ɓace ce, "Nafisa, bar nan tun kafin na ɓata miki rai. Mun gama maganan nan tun ɗazu." Ta ce ba za ta bari ba don ita za ta yi girki tun da ta dawo yau. Ya ce, "To shikenan, sai ki yi mu gani tun da jidali kika kawo kika dawo da shi. Ke wata irin shashashar mace ce wadda ba ta godiyan Allah. Kwana nawa muka kasance tare da ke, bata taɓa ɓata ranta akan hakan ba, sai yanzu ke ɗin ma daga dawowanki ba za ki bar mu mu zauna lafiya ba." Ban sake kula su ba, suka gama in sa'in san su, inda har ta gaji ta fice. Tun da na kwanta ko ban motsa ba, shi ma bai neme ni ba. Na san yana cike da ɓacin rai ne. Tun da na koma ɓangare na bana jin daɗi, inda na samu guri na kwanta. Cikin bacci na ne na samu inda ya ɗauke ni, na ji marata yana min wani irin yanayi. Tun ina jin kaman a mafarki har sai da ya kai ni ga buɗe idona. Na saurare shi sai da ya ɗan lafa mini, na rufe idona, ya ɗan ƙara cakula na, na buɗe ido. Ciwo ya ci gaba da yi mini. Dabaran kiran Maryam wayan na yi Maryam, inda wayan tana busy. Na ja tsaki na hurgar da wayan. Bayan na gama ne yana addabata da ciwo irin wanda ban taɓa ji ba. Na miƙe zaune a daidai lokacin da na ji ya lafa mini. Na nufi falo, na duba Laraba, inda na samu ta fita, ba ta cikin ɓangaren baki ɗaya. Nan na nufi kicin domin dubo kanwa, inda na jiƙa kanwa. Na nufo falo, na ji ƙafata ya riƙe mini. Laraba ta shigo ɗauke da kayan wanki a hannunta. Tana gani na ta ce, "Subhanallah, uwar ɗaki na, lafiya?" "Lafiya dai ko?" Na ce, "Mama, mara ta ke ciwo yanzu kuma ƙafata ya riƙe min, bana iya ɗaga ta." "To Ubangiji ya sauke ki lafiya. In faɗa wa Alhaji ne? Na gan shi a waje yanzu." Kaina na girgiza mata. Na samu ƙafata ya sake min, na ƙarisa gurin kujera na zauna. Cikin ƙarfin hali na ɗauki kanwan na sha, na ajiye kofin. Ya shigo falon, kallon yanayi na da ya kaɗai ya fahimci bana jin daɗi, ce, "Lafiya kike kuwa Dida? Ga AC kina zufa haka?" Na goge zufan da ƙarfin hali na ce, "Haka kawai yake min kwanan nan." Ciki na ya ƙara murɗawa, na daure na ture wuri guda. Ya ce, "Na ce baki da lafiya, kin ce ba haka ba. Mu je asibiti ne?" Na girgiza kai na ce, "Babu komai, zai bari." Ya daɗe a tsaye a kaina yana kallo na, ya juya ya fita daga ɗakin. Da ƙyar na samu na je ɗakina. Laraba tana kallo na. Na shige ɗaki. Maryam na samu tana kira na, da ƙyar na ɗaga. Na ce, "Ki zo, ki zo da sauri don Allah." Cikin wani irin murya mai ban tausayi ta ce, "Haihuwa ne kenan mai kadi?" Na ce, "Ni ma dai ban sani ba, ki zo dai." "To gane nan zuwa yanzu." Ta kashe waya. Ya lafa mini ne ya sake tasowa. Ba ɗauki lokaci ba Maryam ta shigo ta same ni ina yarfe hannu. Ta zo gurin a ruɗe tana faɗin, "Haihuwa ne Khadija?" "Ban sani ba Maryam ko shi ne ya zo. Wani irin ciwo mara ya yi mini san ya yanka min." Na ce, "Wayyo Allah Maryam, zan mutu." Ruɗewa ta yi ta ce, "Bari in kira mama, kila ta san haihuwa." Laraba ne na shigowa tana kallon yanayi na ta ce, "Wannan haihuwa ne, sai dai a ɗan saurara, mai yiwuwa da sauran lokaci." Waya Maryam ta ɗauka ta kira Anti Hauwa ta mata bayani. Ta ce, "To bari in turo Sista Larai ta zo ta duba ni." Ba da jimawa ba aka kira Maryam, ta ɗauki waya ta fita. Tare suka shigo da matar da aka kira da Sista Larai. Tana zuwa ta ce na kwanta ta duba ni. Ta duba ta ce haihuwa ne ya zo, sai dai a bata ci ta sha ko kuma kunu, don ba a son mai naƙuda da yunwa a cikinta. Da sauri ta haɗo mini ti mai zafi ta kawo mini na sha da ƙyar, domin ba ni ba gwanin shan ti ba ce. Na jira kofin ɗin bayan na sha ina kallon sista ta gyara guri a ɗakin ɗin, ta shimfiɗa leda.
Sabo dal wadda ta ɓare shi a gabanmu. To shikenan, ku fita daga falo ku jira mu. Ta haɗa allura ta yi mini, da ikon Allah tana mini allura, ai kuwa tamkar jawo naƙudan nan kusa ta yi, inda na koma baya na zauna. Maryam ta kira tana tambayanta akwai leda a kusa. Yadda Maryam ta ga ina cije baki ne ta fara kamar mai naƙuda, ta ce, da Allah fita daga ɗakin nan, wannan rakin naki ai yafi na mai naƙudan ma gaskiya. Wani sabo ne da ya taso min, ta ce kwanta. Da sauri da taimakonta na yi nishi da ƙarfi, tana kiran oya push push, babban magana. Ni kuwa kiran Allah nake a bakina. AA na shigowa falo ya duba ni a yadda ya bar ni kukan yaro, ya gauraye falo, ya ja ya tsaya yana kallon Maryam da ta ruɗe. Ya nufi ƙuryar ɗaki, ya ga labulen ɗakin ɗin ya ɗaga, don ya tabbatar Maryam na faɗin alhamdulillah ta haihu. Ta fara murna. Laraba ma sai hamdala take zubawa a gurin, da mamaki ya ɗage labulen yake faɗin, dama haihuwa za ta yi? Mama ta ce, eh Alhaji, haihuwan ce ta zo da sauƙi wallahi kuwa. Kiran da aka kwala wa Maryam daga ciki ne ta shigo da sauri ta karɓi yaron ɗin da nake miƙowa. Wani zani again aka kawo, ta buɗe wardrobe ɗina ta ɗauko zani ta miƙa wa mata ta fito. Yana tsaye ya kasa zama a ɗakin. Ta miƙa wa Laraba yaron mai matuƙar kama da ubansa, sai dai shi ɗin fari ne sal, ya fi uban fari. Miƙewa ya yi ya ƙariso wurin Laraba kamar zai karɓi yaron. Laraba ta ce, Alhaji, bari a goge shi. To mama. Ikon Allah, haka abin ya zo da sauƙi kuma ikon Allah sai hamdala yake ta zubawa. Ba a ɗauki lokaci ba macen ma ta fito, sai kuka take zubawa, har ma ta fi namijin kuka, kuma ta fi namijin ma kamar ɗin har ya yi yawa. Inda ya faɗo ɗakin ya ce, kuma wani again? Kai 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 kai. Kan wani lokaci matar da take aikin ɗin sun saba, ta gyara yarinyar ta aza a saman gado, ta kwala wa Maryam kira, inda ta shigo ta ce, ɗauki baby girl ɗin ki ba mu wuri. Eh kuwa kasa haƙuri yayi ya karɓi yaran nan dukansu tun ba a yi musu wanka ba, yana addu'a kawai. Inda ya musu addu'a ya fito yana ya ce, a gyara mana tukun, a gyara mu dukanmu. Dare da wurin Nafisa ya nufa yana washe baki, ya ce cikin murna ce mata na haihu a halin yanzu. Ta ce, me kace? Ya ce, na ce Khadija ta haihu yanzu. Zabura ta yi ta miƙe tsaye tare da faɗin, ina? Ya ce, a ɗakin ta mana. A ina? A ɗakin ta mana. Kana gidan nan kuma ta haihu? Sama da ya ce, ƙwarai kuwa, yanzu na shiga domin duba ta na samu ta haihu. Ta ce, na shiga uku na lalace. Ya zaro ido ya ce, haihuwan ne kika shiga uku ko me? Hannunta yana saman ƙirjinta ta ce, ka bar ni don Allah da abin da ya same ni a gidan nan. Can kuma ta ce, me aka samu? Ya ce, mace da namiji. Nan ta zube kan kujera kamar menene ragwajab. Ai daga wannan gurin da yake tsayin bai bar gurin ba, ya buga wa Momi waya ya sanar da ita zancen haihuwa. Sai Yusuf da ya kira tare da kiran mahaifana ya shaida musu. Tana zaune tana zuba mai ido ne tana sauraron abin da yake faɗi cikin murna. Tun tana shaida abin da yake bayani har ya koma mata wani irin yanayi abin ki a zuciyarta. Jirin da take ji ne yasa ta dafe kanta da hannunta, sai da ta rintse idanuwanta tana jin shi sama-sama yana farin ciki. Fitowar Larabar ɓangare na ne yasa ta buɗe idonta ta sauke a kanta, tana fatan raba Laraba ta ce yaran nan sun mutu, ko kuma ta ji Laraba na faɗin Alhaji matar da ta karɓi, wayo Allah, tana fata ta ji sun mutu, sai ta ji tana faɗin Alhaji, matar da ta karɓi haihuwa tana buƙatar ganin ka. Da fara'ansa yake faɗin, to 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 mama, gane nan zuwa. Ya dakatar da wayan da yake yi. Suna zaune tare a bakin gado ta zo da su, sai Yanyala ita ma hankalinta a tashe ki a wurin ɗin. Yana barin gurin ta kalli ‘yan uwanta, cikin yare ta fara magana, rai a ɓace take faɗin, shikenan ta karya min asirin da na binne a gidan nan. Ɗayar ta ce, asiri kika binne adda? Tunowa da wacce take magana ne ko wace ce, ta ja tsaki kawai ta yi ɗaki. Yanyala ta bi bayanta zuwa ɗaki. Samunta ta tana safa da marwa a tsakiyar ɗakin ɗin tare da bubbuga dundun hannunta. Wani wawan tsaki kawai ta ja, matsiyacin tsaki. Yanyala ta juyo da sauri ta kalli ƙofa. Wannan yarinyar ta gama da ni a gidan nan. An faɗa miki, an faɗa min kada na yarda ta zubar da jinin haihuwa a gidan nan, don komai da na sha.
Da na sha wahalar nema na girka kaina da shi zai lalace. Yanzu ga wannan banzan ta zo ta haihu min a cikin gida, na shiga uku. Ban san ta ina zan fara tabara ba, kaina ya ɗaure da yawa. Yanyala ta ce, "Madam ya kamata ki kira, lokaci bai ƙure ba, mu ji shawaran, domin kuwa za a san abin da za a yi cikin sanyin jiki, ba za a yi haka ba." Kira biyu madan ta ɗauki waya ta fara mata kirari tana faɗi, "Sai ke manyan mata a gidan Abdulsamad, babu wata bayan ke a gidan." Madan, yau fa ba wannan ba, babu shi a gare ni. Kashina ya bushe a garin nan, yarinyar nan ta gama da ni a gidan nan. Cikin tsoro madan ke tambayanta, "Me ya faru kuma? Wani abin ta yi miki daga dawowanki jiya jiyan nan?" Ta ce, "Yarinyar nan shu'uma ce ta haihu min a cikin gida mada. Ta ƙara ta karya min duk wani abun da nake tinƙaho da shi a gidan nan ƙwarai. Ta haihu." Madan ta ce, "Ta haihu?" Hankali a tashi take tambayan Nafisa ta ce, "Gashi nan ina faɗa miki, kin ji, ta haihu ko minti 30 ba ta yi ba." Cike da ruɗewa madan ta ce, "Gani nan zuwa gidan, ki jira ni don Allah, ki nutsu har na zo mu san abin da za mu yi. Ina jiran ki." Ban iya komai ba, kiris na sa ihu, Allah ya kare ni. Lokacin da ya shigo ɗakin ya samu na shiga wanka, muna cikin ni da nurse ɗin da ta karɓi haihuwa. Jin shigowan shi ne ya sa Maryam ta yi mata magana ya shigo. Na shigo, ya ta fito daga bayan ta bar ni. Takardar da ta rubuta magani ta ɗauka ta miƙa mai, ta ce haɗe da sharce zufan da ta yi na wahala tare da faɗin, "Wannan nake buƙatar ka nemo mini yanzu, za a yi mata domin samun sauƙi na tsananin ciwon da jikinta yake mini da gyara jikina." Bayan na gama na fito daga bayan, ta gyara yaran nan wankan farko da ta yi musu, ta goge su da man zaitun ɗin nan da su kafin ta ƙara yi musu wanka na biyu, sai ihu suke tallarawa. Daga inda nake ne ina shafa mai ina mamaki a raina, wai ni ce na haihu haka yau? Na ɗanɗani abin da ake faɗa game da haihuwa, tabbas ko dole a jinjina wa mata. Wai cikin suna cikin ko suna faɗin abin ya zo min da sauƙi wasu daga ciki kenan, haka ne abin. To gaskiya na gaida mata, na gaishe ku, na gaishe ku iyaye, iyayen gida, don ku ne gidan. Komai ya kammala, sai wani irin bacci da nake ji yana kwasa ta. Nurse ɗin nan ba ƙaramin ƙoƙari ta yi ba, sai da ta gyara ni, ta gyara yaran nan, ta dawo kan ɗaki inda Laraba ke faɗin, "Ki bari mana za mu yi wannan." Ta ce, "Kar ki damu, mahaifa ne muke ake muhawaran inda za a rufe." Maryam da Laraba ne suke kuskus rufewa inda Buzuwa ba za ta gani ba, domin kuwa tana iya wani sharrin da shi. Laraba ne ta ce, "To ki bari zan yi wa sabon security nan magana domin muna shiri da shi." Nan suka je yana washe baki tare da faɗin, "Ashe uwar ɗakin mu ta sauka. Yanzu mai gida ke faɗa mana muna farin ciki na abin da ya same mu yau." Ta gaya masa abin da suke buƙata, ce, "A wannan ai mai sauƙi ne." Nan ya nuna musu bayan injin gidan na wutan ɗin inda standby ne. "Na san yadda za a yi, ku dai ku san yadda za ku fito da shi a ɓoye, ni kuma zan yi san yadda zan yi mu rufe shi a nan." Ya zo kuwa ya mayar da wurin kamar babu abin da aka yi a wannan wurin ya rufe. Madan ne a tsaye tana riƙe da haɓa tana tafa hannaye ta ce, "Ai ruɗewa ya sa nema na kasa barin haka. To me ta haifa?" "Ban sani ba, ban san me shegiya ta dire mai ba. Na san ita ma ba zai wuce mace ta haifa ba don an faɗa mana. Sannan yaya halittar yarinyar ma ya zo tukunna?" Daga inda Yanyala take zaune take faɗin, "Ba fa haka ba ne, biyu fa ta haifa." Madan ta dafe ƙirji sai da ta kai zaune bata sani ba ta ce, "Tagwaye mata ne zalla ko mace da namiji ne? Na je ya na je yana buga waya wa iyayensa." Kai ta fara girgizawa tana faɗin, "Shi kenan, a halin yanzu ta ci galaba a kanmu a wurin wannan kam." Madan, shi ne damuwata, in ji irin kuɗin da na narka a wurin kan cikin yarinyar nan akan kar ta haifi namiji. In ban haifa ba kowa ma kar ya haifi namiji a cikin gidan nan. Ashe shegiyar yarinyar nan ta sa an musaya mata da na da ɗana ne, shine ta haifi namiji. Yanzu abin da nake so da shi shine kwantar da hankalinki akan wannan abubuwan da ya faru. Abin da na dutse ya bayar yana nan, gobe in Allah ya kai mu zan shigo mu yi amfani da shi. Bar yar iska mana, ba suna murna wai an haifi namiji ba? To shi kenan, za mu lalata rayuwar yaran su koma dolaye sakarkaru, sai mu ga yadda za a yi kuma. Ajiyar zuciya Nafisa ta sauke tare da faɗin, "Yanzu hankali na ya kwanta, domin kuwa har na mance da zancen maganin na dutse. Hakan kuwa na ji sanyi a raina. Shegiya za ta ƙare rayuwarta a wurin yawon neman magani wa yaranta bata gane komai ba."
Madan, kada ki wuce goben nan, dan Allah ki shigo ki san yadda za a yi idan maganin nan ya yi abin da yake so. An haihu gari yana wayewa, kowa ya gama ganin lafiyayyen ɗa, sai a zo a ga ya sauya daga baya kuma. Kar fa ki damu, ba dan yau ɗin ma muna da honorable zai shigo ba, ai da a nan zan kwana. Ta ce shi kenan, ke dai da wannan honorable ɗin naki mutu ka raba kenan. Ta miƙe ta ce ya za a yi, ai da tsohon zuma ake maganin abu, tun da dai tun muna da jajayen sawu ba, idan ban gama da ɗan banza ba, ai da yanzu da bai daɗe da guduwa ya bar ni ba, tun da ya ci moriyar ganga, ai ya samu rabon shi. Suka tafa. Ina kwance bacci nake ji ban iya yi ba a lokacin ko yadda nake jin jikina wani kala. Ina yi ina shafa cikina tare da tuno abin da ya wuce na ɗan awannin da suka shige. Muryan AA ne yake faɗin, wannan ne maganin ko? Domin akwai wanda babu, sun san babu sunan ɗin, sai dai kawai akwai dai irin shi, kuɗin su kuma ɗaya da wancan da kika rubuta. Ta karɓa ta duba tare da faɗin, eh, su ɗin ne kuwa. A kwance nake, ya kalle ni tare da faɗin, bacci take ne? Na ɗan motsa tun shigowar shi ɗakin, ya ƙariso bakin gadon ya zura mini ido, kaina ya ɗan taɓa. Na kasa jure kallon da yake mini. Didi, ya jikin? Babu inda yake miki ciwo yanzu ko? Ya tambaye ni yana ƙoƙarin taɓa min jiki. Na ce lafiya nake. Nurse ɗin da ke ɗakin ɗin, duk da tana ɗakin, bai hana shi taɓa ni ba tare da faɗin, maman tagwaye kenan. Murmushi ne masa haɗi da turo baki. Na ce ban san ya aka yi na ɗauko wannan hannun ba, ko ita da ke gadon abin da ta ba abin da bata sani ba. Kai, ya ce no wonder. Ni dai ina mamaki ina kika ɗauko tagwaye kuma. Na ce mamanmu ce tagwayenta ita ma har biyu ma, kuma ita ma mamanmu tagwaye ne, abokin tagwaicinta namiji ne ai. Amma gaskiya mama ta kyauta min wallahi, dan da ni ke da wannan baiwan da sam sam babu a zuri'ata fa. Gashi ita bata samu ba, ni na samu ta sanadinta. Maryam ta shigo ɗauke da yara a hannunta da suka sha kayan sanyi. Bayan komai ta ce ga kyautar Allah ka riƙe, ɗazu ka ɗauke su ba a musu wanka ba. Ya karɓi yaran, ya daɗe yana musu kallon kallon ƙwaf dukansu su biyu. Ya ɗago ya ce wa Maryam, wannan sun ɗara uwarsu fari ba kaɗan ba nake gani. Ta ce abin da muke faɗa kenan da mama yanzu, waɗannan gaskiya kamar ɗiyan wasu mutanen waje. Ya ƙara maimaitawa yana miƙa wa Maryam su. Na ce daga inda nake ba ni ruwa na ɗan sha maganin nan. Ta kwantar da yaran a gefe na, ya ce ruwan zafi zaki bata ta sha, kada ki ɗebo mata na sanyi. Shi yasa na ce momi ta zo yau yau ɗin nan. Na ce wannan lokacin a wannan lokacin? Ya ce ƙwarai kuwa, jirgi za ta biyo, na biya mata, da ita da Altine za su zo. Da sauri na ce ashe baka manta da alkawarin da ka mata ba kenan? Ya ce alkawarin da na mata yana nan a raina. Da kuwa dan na so ta zo tun kafin na haihu, ban ɗauka tarban wata zaki haka ba, na ɗauka kuwa zaki je tsakiyan wata ne kafin ki haihu. Yayya da na je sai in zo da ita. Sai da ya kai ƙofa zai fita, bayan ya tsare ni da ido ne na sha maganin ɗin sannan ya fita yana faɗin, Nafisa ko ta shigo ɗakin nan? Tare da faɗin ka san dai ba za a yi hakan ɗin ba, ƙila tana jira a ragu ne ta shigo. Ya girgiza kai ya fita. Maryam ta kalle ni tana faɗin, namiji namiji, ji mutumin nan yanda yake rawan kai da samun yaran nan yanzu. Na ce haka yake idan aka mai haihuwa, sai dai ba son yaran nasa yake ba, kawai dai baya jin ɗayan shi a jiki. Ta ce ke kuwa za ki yarda ne a asirce ki za ki koya masa komai jan yaran nan a jiki ko baya so kuwa? Idan ma baki koya masa ba, wata rana za ki ga wata ta zo ki yana nan da 'ya'yanta ai kina kallo. Ajiyar zuciya na sauke, tun yanzu zan fara fuskantar wani abu akan yara kenan wanda ba su fi awa ɗaya da faɗowa duniya ba. Haba dan Allah, duniyar mu mai cike da rikici a cikinta. A lokacin na ce Maryam ta miƙo min yaran nan domin na yi musu addu'a. Na yi musu addu'o'in tsari tare da buɗe farjin yarinya macen ɗin, na yi mata addu'an tsari daga zina. Ƙarfe 5 Laraba ta gama abinci. Har lokacin nurse ɗin nan mai kirki tana nan a gidan tana koya min yadda zan yi abubuwa da komai da yadda zan kula da su.
Abincin aka kawo mata inda ta sa ni a gaba, ni ma na ce yayin da Momi suka iso ina jin muryansu daga nan kuwa da murnansu suka shigo, inda har ya Amina ma ta zo. Ina ganin ta na yi narai narai da ido na kamar zan yi kuka saboda daɗin ganin naka kenan da ni. Gaishe su da na fara yi, Momi ta ƙariso inda yaran suke ta faɗin, "Khadija, aiki kenan, sannu da ya ƙoƙari. Yara manya haka da su kamar ba tagwaye ba, don Allah." Nan aka yi ta hiran su. Laraba ta zo tana ta kira ni, ta ɗaga ni, magana ne kawai daga ni sai ita. Na miƙe, Momi ta ce, "Ki dawo ki saka hijabin ki mana, ina falo za ki je yanzu, ki kula da hakan ne." Na samu Laraba tana cewa mu je kicin na ga abin da aka shigo da shi. Sai da na je na duba, na ce, "Momi, za ki kira a san yadda za a yi da su." Nama ne mai uban yawan gaske wadda ina ga shanu biyu aka yanka da kuma ƙafafuwa da sauran tarkace ya kwaso ɗakin. Na koma suna zaune, na ce, "Momi, Laraba na magana da ke da kuma Anti Altine a falo." Miƙewa suka yi suka same ta, ta yi musu bayanin kayan da ake yi. Na ce, "Momi," ta duba ta ce, "Da yake akwai firiza ai babu wani abu. A je a ɗebi abin da za a yi amfani da su na farfesu da sauran abubuwa kafin ta kwanta." Bayan sun gama adana komai da yadda ya dace ne suka shigo ɗakin. Ikon Allah, an ce naka sai naka. Yau dai mu ne a gidan baban gida ake halartar mu haka, muna komai a matsayin mu na manyan manyan shi. An ce mahaƙurci mawadaci, abinda muke mishi nuni kenan tuntuni ya kasa fahimta. To gashi nan dai kuwa, tunda dai mun zo zaman yar nan, tunda muka zo zaman yar nan Ihsan, rabonmu da gidan nan irin taskun da Nafisa ta nuna mana a gidan nan. Altine ce ta tambaya, "Ina take ne Momi?" "Tana nan, kin san su ai, ta dawo jiya." Momi ta ce, "Jiya jiyan nan dai?" Ta ce, "Eh, jiya suka dawo daga can." Altine ta ƙara tambaya, "Ta shigo ta ga tagwaye ne?" Laraba ne ta ba su amsa da ko leƙe babu wanda ya shigo daga shashinta, tana magana tana fita. Lokacin na ɓata rai na ce, "Ba na so su shigo Momi, domin mafarkin da na yi kafin na haihu." Na musu bayanin abin da ke faruwa da abubuwan da yake faruwa kan yaran. Na ce mafarkin da na yi hakan da Nafisa ne. Da sauri Altine ta ce, "To idan dai kuwa ina gidan nan, to ba za su taɓa yaran nan ba, bare su gan bara ma su gan su ba, bare su ɗauka, don wallahi ƙememe zan yi musu idan sun shigo nan kuwa." Momi ta ce, "Ai dole mu yi taka tsantsan kan haka, don Hajiya Mama ma sai da ta faɗa mini haka, domin ta ce da matsala idan suka shigo suka taɓa yara." Mun yi sallama da ita, ta ce da Allah mu sa ido akan shi Umar matan nan. Ashe dai kin ga ita ma da abin da take gani kenan. Ya Amina da bagwanar magana ba sai faɗi take, "To Allah dai ya kare. Yanzu Momi, kina ganin za mu iya hana su ɗaukan su ne? Don ɗaukan su ɗin ne?" Na ce idan dai har an yi suna ba su taɓa su ba, to shi kenan. Anti Altine, kamar yadda nake kiranta, ta ce, "Haba haba, ai har bayan suna ina gidan nan ba za ta ɗauke su ba. Menene amfanin ɓoye mata? An san manufarta ne fa. Gara kawai a nuna mata, tunda ita ma haka take yi wa mutane idan ta haihu. Har yanzu wa ya san ɗiyanta a cikin dangi? Babu." Nan da ya kuwa suka yi ta hira akan Nafisa har wani lokaci. Kafin na kwanta na ce wa Momi za su iya kwanciya. Ta ce to bari ta je ɗakin da babu kowa su sauka a can ciki. Na ce, "Ya Amina?" Ta ce, "A'a Momi, ke ce dai za ki zauna da su, domin ni nan da kika gani ba zan iya ba, da Altine su ne za su zauna. Yanzu mu za mu je can ɗakin ɗin ko ɗakin Laraba." Momi ta ce, "Da ke dai Amina za mu tsaya a nan saboda sauran ɗin da kuma larura na dare, ba mu san yaran ko za su yi fitina ba." Ni barci ne ya cika mini idona lokacin da AA ya shigo musu da ledan kaji gasassu, ya duba yaran nan, suka gaisa da baƙi, ya ɗan yi hira da Altine haɗi da tambayanta tarin buzayen gidan shi ta tambaye shi. Dariya ya fita, yana fita ya Amina ta tayar da ni wai na tashi in kewaya kafin in kwanta domin na ji daɗin bacci da in ji daɗi na ruwa, inda ta sirka mini ruwa na shiga na fito na yi komai kuwa. Ai kuwa kajin nan aka haɗa mini, inda na ce ba zan iya ci ba anti, ba zan iya ci ba anti. Momi ne ta hauni da faɗa tare da faɗin, "Za ki iya, sauko nan, jego ba wasa ba ne Khadija, jego baya son haka, daure ki ci koda kaɗan ne, koda ruwan ti ne sai ki sha ki kwanta." Takaitacce kenan.
Wannan kenan. Ba dan na so ba na daure na sha tea ɗin na kwanta. Da daddare na fara jin muryarsu, wai namijin ya hana su bacci. Ruwa suka bashi inda ya fara bacci ya sa kuka. Momi ne ta goya shi suka samu ya yi bacci tare da faɗin yunwa yake ji bai rintsa ba. Hakan kuwa ya kasance. Washe gari sai da na yi wanka na shirya ko suna hakan ɗin kuwa, inda aka gama komai an haɗa min da abin karyawa. Zuwa 9 muka gama komai. Bayan mun gama ne muna zaune, Nafisa da Madan suka shigo ɗakin. Gabana ne ya faɗi. Altine da take kicin ta shigo da sauri ta ja ta tsaya a bakin gado. To shi kenan, duka duka a nan zan huta, ai mini haƙuri da uzuri. Mu je zuwa littafi na gaba domin jin abin da zai faru. To shin za a bar su su taɓa yaran ne ko kuma yaya? Kun ji dai abin da aka ce in sun taɓa yara. Mijin buzuwa kenan, ko in ce mijin zobuwa. Dan Hamza ke muku fatan alkhairi, mu huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na gaba wadda shi ma tare suke.